Almutanassilu min dhanbi arraji rahmata rabbi Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakar ibn Farah al-Ansari al-Khazraji al-Andalusi. ثم القرطبي غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين أجمعين اللهم آمين. Yana cewa bawan nan mai bautan Allah, ma'ana fakiri, amma fa kakka ɗauka fakiri ne zuwa yana da buƙata zuwa ga gwamnati ko yana da buƙata da zuwa wajen wani attajiri, kalla, bukatarsa ila rabbihi. In ya zama buƙatar ka zuwa ga gwamnati, buƙatar ka zuwa ga wani attajiri, buƙatar ka zuwa ga wata jama'a, wannan ka tafi baka kama hanya ba, ka bar sunna. Amma shi wannan bawa ne mai tsananin buƙata zuwa ga ubangijinsa, shi yake magana. Almutanassilu, mai ba da uzuri, min zambihi, daga zunubansa, kamar a ce ne ya yi itirafi, ya amsa laifukansa. Arraji rahmata rabbi, mai sa rai ga rahamar ubangijinsa. Kaga dai almutanassilu, arraji, sunansa na yanka Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Farah al-Ansari, da gaske Ansari ne, yana cikin kabila Ansarawa. So ne wanda suka yi tartsatsi, tartsatsin ya tsalla ya fada Andalus. Al-Khazraji kabilansa, tunda Larabawan ai kaga akwai Ausawa, akwai Khazrajawa, kusan ‘yan uwan juna ne, amma wannan kabila ta tafi kaza, wannan kabila ta tafi kaza, kuma yare ɗaya ne ake, sai dai an samu ɗan tazara. Kamar misali ne a ce maka wa'annan Fulani Torobɓe ne, wa'annan menene ne, ga sunan dai Bororoji ne, wa'ancan ya ɓaci, wa'ancan kaza, duk Fulani ne. To amma wa'annan mazauna Madina ne, su ne suke da ƙarfi, su ne wa'anda aka faɗi Ausawa da Khazrajawa. Ba mamaki akwai wasu ƙabilu, amma wa'annan sun danne su. To saboda haka shi ɗaya ɓangaren nan ba Khazraje ne. Don kullum mutum ka faɗi ƙabilarka. Idan kana ɓoye ƙabilarka, kamar kai ba mutumin kirki ne ba. Zama ina iya kai ka ko'ina. Zai yiwu ba fullace ne kai, amma ka ce kai dan Enugu ne, can aka haife ka, can kuke, can menene kuke. To haka, nan aka haifi kakan kakana, don haka nan ba wata kabila da za ta buɗe min ido, kuma ba zan sauka daga kabila ta ba. Na nan shi ne. Shi nan Allah ya halitto ni a cikinta, kuma a cikinta zan mutu. Ba fashi. In kabila ta ɓata ma, kabila ta ɓata ma, amma ba ni ba. Al-Andalusi, wannan sai da ce mauɗinan ɗan ƙasan Andalus, Spain, ai ƙasa ce makikiya ta Turawa. Summal Qurtubi shine gari da yake zaune a ciki. To gaba ɗaya wannan mai ta fassara kansa, gabatar da kansa da yi abin da yake cewa gafara Allahu lahu. Allah shi gafarta masa da iyayensa. Zuwa a yi shi da madi ya fi ƙarfi maimakon a ce ya gafirullahu lahu, Allah ya yi masa gafar. A'a, gafarallahu bil madi aqwa. Bai za ka ce radiyallahu anhu ba, ko a ce rahimahullahu. Saboda haka nan gafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimina ajma'in. Kowa da kowa, kowace kabila. Allahumma amin. Shi kansa inda rubuta sunan nasa ilimi ne. Ya kawar mana da wani abu, za ga mutum kabila kaza ne, yana jin kunya, yana wata kwana kwana, yana za ka je ka ɓata kanka. Ka dangana kanka kai kabila kaza ne, bincike yayi bincike a tabbatar ba ita ce ba. Kabila ba matsala ba ne ba, kai ne matsala. Kai ne matsala. Duk wani rubuce-rubuce da za a yi akan kabila, kawai wannan wani shirme ne. Amma kai ne matsala mai nema.
Ba shi kenan ba. Maganan kabila babu, kullukum min Adam wa Adam min turab. Abun da yake cewa a wannan bawa, wannan dogon magana mai kaza, mai kaza, mai neman kaza, mala Allah ya masa kaza gabaki da jumla itiradiyya, abun da yake cewa alhamdulillahi al-aliyyil a'la. Godiya ta tabbata ga Allah ɗaukakakken maɗaukaka. Alwaliyul maula, alwaliyul maula, majibinci mai ɗaukar nauyi. Alladhi khalaqa fa ahya, wanda ya halitta kuma ya raya. Kaga in an halitta haka ba a raya ba, ba za ta je ko ina ba. Wa hakama ala khalqi bil maut, ya yanke mutuwa akan halittarsa. Kullu man alaiha fa, ya riga ya tabbatar ba wanda zai dawwama. Za ga wani wata musifa ta same shi, wani an yi maganar mutuwa ran nan ya tafi gida ya ɓoye ko kuma yi wa ne ya ce subhanallah. Da gaske wannan yake ko yaya? Har baya so ya ga makara, in ya ga makara sai ya ciwo. To yanzu nono, eh, fonono, hauka za ka same ta kala kala, ina za ka tsere, sai dai in yana da motsuwa. In akwai motsuwa mahaukaci ne, to shi kenan wannan mahaukaci ana masa uzuri duk abin da ya faɗi. Wal fana'i da ƙarewa, wal ba'si ila daril jaza, da tashi kuma zuwa gidan sakayya. Can za a je a haɗu, kowa ya kawo kayansa. Wal fasli wal qada, za a warware komai, gaskiya ta bayyana, a zartar da hukunci. Litujza kullu nafsin bima tas'a, don a sakan kawa kowace rai abubuwan da ta aikata. In ka tsaya ka yi kanka, in ba ka yi ba kanka. Allah ya gama ba da wasu. Yau mai firrul mar'u min akhihi, bai kai ba wa ummihi wa abihi. To haka ne, haka ne. To in za ka zage, ka tashi ka zage. Kaga ainihin ɗa zai tsere wa babansa kan ya ɓata, zai tsere wa uwarsa mai juya shi a duniya, ikaza in ta ce ikaza shi zai yi. Allah kai mu lahira. Za ka gani ko akan shirme ta ɗora ka za ka bi ta ce to bi ta. Idan mutum ya ce zai haɗiye gatari, wai suka ce to ko kotan kawo kotan riƙe maka ita, in ka gama baka kotan ka. Bima tas'a, kama qala fi kitabihi jalla wa ala, innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Duk wanda ya ishe ubangijinsa da mujrimanci da zunubi da sako, fa inna lahu jahannama, yana da jahannama, kuma in ya shiga baya mutuwa a ciki, babu rayuwa. Wannan wace irin azaba ce? Kanta da za ka tuna ce za a yi azaba, mutum ba zai mutu ba, kuma sannan ba za a bashe wata rangi wata rayuwa ta daɗi ba. Kaga zai zauna dindin cikin wahala, ya ƙaƙule idonsa da kansa, idon ya dawo ya sake ƙaƙule shi, ya yage leɓensa da kansa, ya ɓare, ya yi amfani da duk ƙarfin da zai amfani da shi sai ya ɗaye shi, sannan kuma ya sake dawowa. La yamutu fiha wala yahya hayatan tayyibatan. Wa man ya'tihi mu'minan, duk wanda ya ishe ubangijinsa da imani, cikakken imani da shimfiɗan imani da rumfar imanin da kayan imanin, qad amila salihati, gashi ya aikata ayyuka nagari, ya yi aikinsa domin Allah, ya yi shi irin yadda manzon Allah ya yi bayani. Fa ula'ika lahumud daraja al'ula, wa'annan ke da daraja maɗaukakiya.
Jannatu adani, aljanna ce ta zama wanda aka tada da musu, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa ke gudanawa ƙarƙashinta, khalidina fiha, wa dhalika jaza'u man tazakka. Wannan ayan gama wa'azi, sai dai a jira misalai gaba ɗayan littafi. Fa inni ra'aitu aktuba kitaban wajizan, ni na ga an aktuba, zan rubuta wani littafi takaitacce, ya kuno tazkiratan li nafsi, ya zama tunatarwa ga kaina. Bai rubuta wa mutane littafin ba, bai ce na ga mutane an jahilci tashin kiyama, an jahilci lahira, bari in zo in musu bayanin lahira, bari in yi kaza in sauƙaƙa musu. Ya rubuta wa kansa ne. Don abubuwan da zaka yana mutum na mantawa, muna mantawa. Idan kana rubutawa, kana rubuta, sai ka dinga ɗauko abunka kana karantawa, kana wa kanka wa'azi. Wa amalan salihan ba'da mauti, ya zama wani aiki nagari bayan mutuwa na, fi zikirin maut wa ahwalil mauta, da halayen matattu da za su shiga, wa zikirin hashari, da maganan yadda za a yi taro na tashin alkiyama, wan nashari, da tashi, wal jannati wan nar, da maganan aljanna, maganan wuta, wal fitani, da maganan fitintinu za su faru a wannan duniya, wal ashrat, da alamomin tashin alkiyama, manyan da ƙananan. Akwai da ƙananan ake farawa, manyan idan suka zo su a jere kawai za su dinga zubowa satata, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Nakaltuhu min kutubil a'imma, bai ce na fahimta ba, a'a, ɗaɗɗako shi ne daga littattafan shugabannin addini, waɗanda suka yi addini, suka kai martaba a addini. Wasiqati a alami hadhihi al-umma, da amintattun manyan mutanen wannan al'umma. Hasaba ma rawaituhu aw ra'aituhu, daidai yadda na ruwaito shi kuma daidai yadda na gaishi. Wa satara zalika mansuban mabayyana insha Allah ta'ala. Ana nan zaka ga wannan insha Allah an jingina shi a inda aka ɗebo, kuma an yi bayani daidai gwargwado irin wanda za a iya yi in Allah ya so. Saboda haka nan kakkaɓe kunnenka kada wata magana ta wuce baka ji ba. Wasammaituhu, nawa littafin suna Kitabu Tazkirati bi ahwalil mauta wa umuril akhirah, littafin tunatarwa ga halayen matattu da kuma al'amuran lahira. Wa bawwabtuhu, na masa babi baban baban, waja'altu aqiba kulli babi faslan, bayan kowanne babi za a samu fasali au fusulan. Nadhkuru fihi, mun kawo cikinsa, ma yahtaju ilaihi min bayanin qaribi, na wani bayani wanda yake boyayye, aw fiqhin fi hadithin, ko fiqhun hadisi, aw idahi mushkilin, ko warware wani abu da ya daure, litakmila fa'idatuhu, don kammala fa'idarsa, wa ta'azuma manfa'atuhu, amfaninsa ya girmama. Idin nafaqatu, idin tafaqquhu da ta'u ne, idin tafaqquhu fi hadisi rasulillahi huwa al-ma'ana al-maqsud. Fahimta ingantattar fahimta a hadisin manzon Allah shine ma'ana wanda ake nufi.
War ra'ayul Mahmud shine ra'ayi abin yabo, wal amalul mawjud fil maqamil Mahmud, aikin da za a samu ranan maqamul Mahmud wal yawmul mashhud. Ja'alahu Allahu khalisan liwajhihi wa muqarriban min rahmatihi bimannihi wa karamihi. Allah ta'ala nake tsoro ya sanya littafin keɓaɓɓe ga fiskar Allah, mai kusantar da mutane wurin rahamarsa. Wannan zai faru bi mannihi wa karamihi. La rabba siwahu wala ma'buda illa huwa subhanahu. Babu nahyi an tamanni al-maut والدعاء به لضر نزل في المال والجسد. An yi wa abun iyaka. Babu nahyi an tamannil maut, an hana mutum ya burin mutuwa. Waddu'a bihi, da yin roƙon mutuwa. Lidurrin nazala, don wata fitina da ta sako, fil mali wal jasadi. Kaga kenan mutum zai burin mutuwa don addini. Tunda mutum kan yi fatan shahada. Sun roƙi shahada barkatai. An kaga shahada mai ce mutuwa ce. Duk da ana iya samun shahada ba a mutum ba ma ba. Amma ana ce maka shahada almutabadar mutuwa akan addini. Fatan duk musulmi na fatan yin shahada. Amma mutum ya je ya mutu saboda dukiya ko saboda jikinsa. Wani ciwo ya dame shi a jika, ya fata ya mutu. Wani dukiyarsa da aka washe masa ya nemi ya mutu. Ko ma zuciya ta same shi ya ƙeƙashe a tsaye ya mutu saboda dukiya. Wannan bisa tilmauta. Mutum ya mutu akan dukiya. Mutum ya mutu akan jiki. Kai, wai uwar yaron nan ba ta je ko ita ta yi waje? Da saura ko? Zai ma ta tashi ta wuce. Mutum me? Ito wannan bakin cikin addini ne. Wannan akwai lokacin da zaka ga rashin addini ya kai mutum yana fata Allah ya karɓi ransa. Ai kaga ba dukiya ce babu ba. Ba jiki ne babu ba, ba rashin lafiya na jiki ne ba. Kaga yanzu misali in ba mai yadda hankali ba, rikitan da duk da ake a ƙasar nan yanzu akan dukiya ne. Ko kuma wani an kashe masa bai rama. To kashe-kashe an yawa, in dukiya ana kwashe ya yi yawa, bari ma dai mutu ka mutu a wani hanya daban. Ba akan addini ne ba. Sai isa duk inda kaga ana irin wannan bala'in, ka bincika wai to ya rayuwar addinin ku yake a garin kuwa. Za ka ga kusan sun ajiye addini a baya. Amma dai ku lura da wannan babin don kada a zo da wani babi rikitar da kai. Babu nahyi an tamannil maut wa du'a bihi. Mutum roƙi Allah ya karɓi ransa. Don me? Liturrin nazala fil mali wal jasadi. Waye ne kuma ta wanda ya ɗaga aka ce roƙa mana Allah yau? Sai an yi kwana kaza ana faɗa. Faɗan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya ɗaga hannu ce, ya Allah ka ba mu nasara yau. Ka ba mu bayan mutanen na yau, mu dinga ajiye musu takubba ka faɗa. Ka damalmala lissafin su ne kuma ka sa in mutu a yau. Ai kaga ba shi ya aikata abin da aka hana shi ba. Ni kuma Allah ka ban shahada. Ba ciwo ya ji bai ce Allah ka karɓi rai da ciwon nan ya ce ba ciwo ba ne ba. A'a, maganan shi dai shahada. Mai ya ba da su amma ba komai a karɓi ransa yau. Aka tashi kuma an ci garin amma ya mutu. To yi sa sai ka kalli babin da kyau.
Don kada ka je ƙarshen ta yau mutum ya tashi kawai saboda ina da wani hikidu a zuciyarsa da wanda yake jin haushi, in ya tashi fahimtar da zai wa karatu bai fahimtarsa yadda aka yi karatu. Dandanan ya ɗauki karatu ya juya shi sai ya ɗora wa wasu. Ya kulle kasa ake fil mali wal jasadi. Kuma ma in formula ne duk abin da yake ba dan Allah ba. Shikenan an tafi kwado abin da ke ba in ma jiki wa imma. Muslim ya ruwaito labari an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukum al-maut li durrin nazala bihi. Shi ma annabin ya kulle. Kada ɗaya cikin ku ya yi burin mutuwa don wani masifa da ya saukar masa. Fa in kana la budda, in ma abin ya zama dole ne, mutamanniyan falyakul Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Allah roƙonka nake ka raya ne muddin dai rayuwa ta fi min alheri, kuma ka karɓi raina idan mutuwa ce ta fi min alheri. Wa qala al-Bukhari rahimahullah la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kada ɗayanku yayi burin mutuwa, imma muhsinan fala allahu an yazdada khaira, ko dai alheri yake yi kila ya daɗa lodin alheri, wa imma musi'an fala allahu an yasta'tiba, zai yi kila ya nemi yardan Allah ya tuba, tuban ya masa amfani. Qala al-ulama rahimahumullah al-maut laysa bi adamin mahd. Nan dai za ku ga babin gaba ɗaya tamannil mautu ne, babin kashin bayan babin. Eh, kamar dai ce aka ce mu an yi darasi an gama, Allah ya gafarta malam, wai me mutuwa ne? Ka san akwai wanda an musu mutuwa sukan ci an yi rashi. A'a, wane ya cika, wane ya mutu, wai yaya menene mutu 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 ɗin na kai? Malamai sun bi kowanne suka ce almautu laisa bi adamin mahdi, ba zallan rashi ne ba mutuwa, wala fana'in sirfin, ba tsantsan karewa ne ba. Menene to mutuwan? Wa innama huwa inqita'u ta'alluqar ruhi bil badani, yankewan alaƙan ruhi da jiki ne, a raba rai da jiki shi da mutuwa. Akwai rai a cikin jikinka, in aka zare ta shi kenan, an raba ranka da jikinka, shi ne mutuwa. Baka rasu ba, kana nan. Ran da ke cikinka ita aka zare, aka ɗauke ta daga aikin da take a jikin, sannan kuma a ainihin aka raba ta da jiki, shi ne ake ce masa raba rai da jiki shi ne mutuwa, ba karewa ne ba. Wannan tarifin lalle ne haddan shi. Yau kun samu kayan hira da daddare. In dukka ka haddace yayi, amma wannan labudda ka haddace mutuwa, saboda abu cikin mutuwa nan aka zo wajen tauhidi an yi abubuwa da yawa. Abin nan Jaham ya yi barna ta wajen babin tauhidi. Za a faɗi abu ba yanzu zai ɓarnan ba, sai nan gaba. Nan ya aje shi ne yana da wata manufa, a can gaba sai ka ga manufan. A ashe sharri ya haɗa. Kamar ne an cewa mutane Allah baya sama baya ƙasa, ba shi a gaba ba shi a baya, babu dama babu hagu, ba a siffata shi da akwai, ba a siffata shi da babu, sai suka yi shiru. In ka san haka ka san Allah. Can wani matsiyacin bayan shekaru ɗaruruwa sai ya zo yana ce ai ko iyayenku babu suke bauta. Abin da kuke shirme ne. Iyayen kuma abin da suka ce tun farko, iyayen ku sun ce babu shi, babu, ba Allah kawai, ku daina wahalar da kanku. Iyayen kuma abin da suka ce kenan, sun riƙe wannan Allah ne don su bautar da ku. Ka ko za ka ce ai kuwa fa, ai kuwa fa.
In ba an tumɓuke waccan fahimtar baya sama baya ƙasa ba, ce a'a, Allah na nan a sama. Fa huwa fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Idan baka tumɓuke wannan maganan ba ɗin nan ba, to ko za ka zama cikin ruɗu nan gaba ma za a jefa ka ruɗun da ya wannan ruɗu. Amma kana zuwa nan ka tsaya Qur'ani ya maka burki, ba ka taɓa sutalewa, za ka iya riƙowa har lahira. Wa innama huwa inqita'u ta'alluqir ruhi bil batni wa mufaraqatuhu, da rabuwa da shi. Eh, ran ba ta rabu da jikin, jikin ya rabu da ran. Wa hailulatan bainahuma, da shiga tsakaninsu. Hailula sha makance tsakanin wannan ran da ciki. Tunda ran ba ana zare ta kawai za a sata a cikin lufafa wuce da ita. Jikin ne a nan. Wa tabaddulu halin, da canzawan matsayi. Wantiqalu min darin ala dari. Ashe maganar nan ba sabuwa ce ba. Ba a ce ya rasu. A'a, je me yake ransa ne ta fita daga gare shi, an raba ran da ciki. Amma rasuwa mai sunan babu ita na nan, rai na can inda aka ji, jiki na cikin wannan ƙasan sun cakuɗe. Shi Allahn da ya halitto mutum daga wannan ƙasan, to ya san inda jikin ya ɓata zai ce ya kawo kansa. Ba shi ne aka yi wa Annabi Ibrahim a aikace ba. Aka kawo tsuntsaye guda huɗu, ya ce yanka su, ka haɗa wa'incan ka daka su, ka yamutsa su ka kwaɓa su, ka dunƙule wannan ka ajiye nan, ka dunƙule wannan ka ajiye wancan ma a nan, wannan ma a nan, kashe huɗu, ka riƙe kawunan a hannunka, ka kira su. Za a gani dole curin kowanne ya tashi ya samu kowanne, tunda ko ina kowanne sun haɗe sun yamutse. Sai ga zakara ya fito, shaho ya fito, ɗawisu ya fito, hankaka ya fito. Amma fa ba kai. Sha shi kenan ya riƙe, idan hankaka ya zo ya sa masa kan shaho bai ɗauka. Yana sa masa kan hankaka sai ya ɗauka. Ɗawisu in an sa masa kan kaza baya ɗauka. Ina sa kowanne sai miƙe tafi yana faka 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 kawai. To saboda haka nan jikin nan ina ji yana nan cikin nan ƙasar. Ko niƙa shi aka yi a inji ya yi laushi aka kwarar da ruwan cikin teku zai koma ƙasa yana nan. Allah zai kira shi zai amsa. To ai Allah kenan. Shi ne ikon Allah. Don haka nan bai rasu ba, ina nan ba a rasa shi ba. Wannan jiki da yi bauta wa Allah shi za a ɗanɗana wa jin daɗi. Ka yi nafila ka gaban ka gaɗi, kai ta nafila, kai ta nafila, jikinka ya gaji. Wannan jiki shi zai sha daɗi gobe kiyama. Baka rasu ba, ba za ka rasu ba. Ka je ka yi aiki, ka yi aiki duka gaba ɗaya kana aikin taimakon addinin Allah. Jikin nan da ya sha wahala a aikin nan to shi ne wanda za a je da shi daɗi jiki. Wancan jiki da ya saɓa wa Allah, ya yi cuta, ya yi kisa, ya kwashe dukiyoyin jama'a, shi za a ɗanɗana wa wahala in ya mutu. Ashe kenan mutum bai mutu ba, a raba shi aka yi kawai, cire ransa aka yi daga gangan jiki. Yana nan. Wantiqalu min dari ala dari. Tashi daga wani gida zuwa wani gidan. Wahum min a'zamil huwa dai kai. Mutuwa. Min a'zamil masa'ibi. Tana daga cikin mafi girman masifu inda na duniya ne, ƙarshen wahala kenan mutuwa. Mafarin wahala kuma ita ce ƙarshe a wahala, ita ce mafarin wahala ko jin daɗi. Daga nan aka ɗora ɗan ba abin da za ka shiga da shi lahira kenan wahalar mutuwa shine farko, daga nan kuma duk abin da zai biyo baya ninki ne. In wahala ninki ne, in daɗi ma ninki ne. Wa qad sammahu Allah ta'ala musiba. Allah ya kira mutuwa musiba.
Fi qawlihi fa asabatkum musibatul maut. Nan mutuwa, musibar mutuwa ta same, bala'in mutuwa ya same. Fal mautu huwa al musibatul uzma war raziyatul kubra. Shine babbar musiba mutuwa. Mutuwa shine babban bala'i. Sunan shi kenan. Can aka ce a babban masifa, akwai masifa ƙanana ƙanana. Akwai ‘yan ƙanana ƙanana, amma musibar da tafi girma ita ce mutuwa. A nan duniya. Komai da ka sani akwai. In zafi ne, in raɗaɗi ne, ba irin na mutuwa. Za ka zo za ka ga yadda mutuwan take aiki, yadda take ɗauke ran mutum. Kun manta ko kila baka nan kana biyu, yayin da aka iktinamul awqati, inda annabawa suka haɗu kowa na ba da labarin mutuwa, inda bayin Allah suka haɗu suna ba da labarin mutuwa. Daga cikin mutane akwai Amr bin Al-As. A kullum magana yake yi na ma wani ba mu labari masifar da ake ji a mutuwa. A ran nan ko da ya kwanta mutuwa ɗan yake cewa, baba, a kullum kana magana a baku labari yadda masifar mutuwa take, ga ka haziki ne, ga ka gwani ne, ga ka kaza, dan Allah ya kake ji baba? Ya ce wallahi bai lissaftuwa. Kamar maganan da aka fassara ranar ne a ce maka daɗi, ba ka iya fassara daɗi. Wuya ma haka ba ka fassara wuya, kai kaɗai ka san abin da kake ji. Akan kwatanta kamar misalin ne a ce irin akwatin nan mai ƙayoyi a sama suna kallon ƙasa, a sa ka a ciki a buga shi. Kai da ji ne wannan magana akwai wahala nan. Ce to in ana iya kwatanta mutuwa to sai da kwatanta shi da wannan. Da rai ga matsayin kwata, allurai ga sunan ciko-ciko, kuma ya ɗan shiga ciki zai je kawai ya sadu da jikinka ka kai sama-sama. Ka ɗaga abu gashi bom mai kilin. Ka motsa ba inda za ka motsa. Da haka duk wata masifa da kake tsammani to mutuwa ta fita in dai nan gidan duniyan ne, amma a can lahira ita ce kuma nan ba ta ɗaya. Ita ce bis bis. To haka. Nan ka ɗauka wa kanka kamar yadda na ɗauka wa kaina, kowa ma ya ɗauka wa kansa akwai masifa a gaba. La'alla wannan masifa in kana tuna ta za ka iya ƙiyamun laifi. Ba shi ne kaga wani mutum saboda yana faɗa da ransa, rai ita ce mai hana ma komai, yana fila raka 300. Daga nan dattijo ne ya kama gemu sai ya girgiza shi da ƙarfi, sai da ya girgiza kansa, yace wallahi rai kake zaton na yadda da ke yau don kin yi rakan nan 100. Azzaluma, gobe ba mu san yadda za mu kwashe da ke ba. Ki da ki hana ni. Duk abin da ka taso za ka yi idan baka yi shi ba ranka ta hana ka. Kana saufa, insha Allah, insha Allah, saufa, Laraba suka ce saufa, mu kuma yau abin ɗin insha Allah. Insha ko mutum ba zai yi ba. Ba za ka tsaya kana insha Allah ba, tashi za ka yi aiki. To haka. Wannan sakin layi dai yana da buƙata ko da a ce maka baka iya haddacewa ba, ka bi ka fitar da ma'anan, ka sake bi, ka sake bi, ko da bayan ka fitar da ma'anan ya fita tiryan tiryan, ka bi shi ko da sau bakwai. Ta inda ana fara magana za ka iya tuno shi, eh mutuwa ita ce kaza, ita ce kaza, saboda jahilai sun danne masu ilimi yau. Da iliminka da komai za ka ce kai an mana rashe-rashe, in je in yi ta'aziyya. Da mata ka ce mace-mace ya fi ma'ana. Sai dai a nan in ka faɗi nan za ka ga kaman ba illa, amma in aka za ka yi wata tauhidi akwai illa. Matsiyata sun yi matsiya, domin Jahamu ya riga ya gaya mabiyansa, kai abin da za ka yi babu wani tashi, in an tashi wannan jikin zai ƙare.
Saboda kana an je lahira wani jiki za a yi a yi masa azaba. Sai kaga to ina ruwanka? Komai za ka ce in ka ce ka aikata, to wani wannan jikin ya kare, wani za a halitta daga na a yi masa azaba. Ai kaga abu bai ba. To ya yi bayani wa biyansa sosai, isa za ka ba su damu da bin Allah ba. Tunda ba wannan jikin za a yi wahala. Ka gama wahalan ka, ba wannan jikin ne kai za ka mutu ka zama ƙasa, to wani za a halitta je shi daɗinsa. To yi za ka ce a ta kowanne zarra ta ƙwaye jikinka za ta dawo. Wannan jikin shine in an samu ni'ima shi zai ji daɗi, in aka samu wahala shi zai wahala. Yasa na ce muku hakan faɗin kalma za ka kaman ba matsala, ma an dawo ta babin tauhidi akwai matsala. In tafiya ta yi tafiya za ka galibanin da yake to sau ɗaya ka taɓa jin abu baka ji shi a gari ko ina ba, ba ka sa shi a jika. Amma yadda muka ɗauko muka a farkon shimfiɗar nuniya muka dinga tattakan wurin nan da gaggan ma sai mu sake komawa baya. Wani na ce bai gane ba, shikenan sai a sake ɗaukar magana a mayar da ita sabuwa saboda an san ba a jin ta sosai. Ustazu ne za ka yi ce an mana rashi, zan je ta'aziyya, an mana rashi, an mana rashi. Kila da za ka yi masa magana sai ka ga ya ɗauko ma ayoyi, ya ɗauko ma hadisai, tun da bai san tauhidin ba. Holo ko ne kawai. Kai kuma ka da kallonsa za ka ji tsoron ka ce bai karatu ba. To amma sai ka auna da shi da mai wannan tazkira, waye malami a cikinsu? Shekara nawa tsakaninmu da shi yau? 775 ka dubi tsakanin su, waye zai taso yanzu ko daga na yi taso ya ce ya fi wannan ilimi? Don ya zo daga Makka ko ya zo daga ina, ce a ka dai san abin da ka sani. Amma ko Makkan bata ce wannan mutum ga yadda yake ba, ɗan Makkan ne ma iya san wani tun da jami'ar wane ne? Malik Sa'ud. To ka duba ai daga can ne lamarin ɗin. Kullum dole duk abin da muke yi muna taka tsantsan, muna kiyayen Saudiya, muna kiyayen ƙasar, muna kiyayen gari, muna kiyayen abin da suke faɗi kafin a damu ce to a yi zube ban ƙwarya yanzu kam. Kura ta kai bango, Ƙur'ani ne, Ƙur'ani ne, kuna da fahimta, muna da fahimta. To ba ma kai haka ba. To kaji Mubarak, musibatul kubra ita ce mutuwa, kuma duk nan sai mun mutu. Ni ba ma mutuwan bai, abin da zaka je ka tara a wurin Allah ita ce matsala. Ni ita ce matsala ta. Ranar saduwa da Allah. Qala ulama'una, malaman mu sun mana bayani. Kaga baya ce na fahimta a ƙarƙashin kaza, ce a shi yana da malami. Ko ya kamata masu karanta tafan magabata su koyi tarbiyyar haka. Wani da ya tashi kawai a shi bai da malami. Malamin ma nasa ya ci shi gyara kaza. Wa azamu minhu al-ghaflatu anhu. Wanda yafi girman mutuwa, Mubarak, shagala daga mutuwa. Wanda ka san za a yi maka irin wannan caka. Wani yana cewa waye ne ke cewa mutuwan nan kwatankwacin mutuwa a feɗe ka da rai. Annabi Ibrahim ko? A'a. Ya yi magana shi ba. Ba Annabi Musa ne ba? Annabi Musa ne. Illa dai aure a babi ɗaya ne. A ce a yi wa mutum irin wata bankara. Kasu akwai bankaran da za a yi maka kana kallo za a yanka ka. Ba ma yadda za a yi ka ɗago hannunka inda ka ɗauru. To kaga aka maka irin wannan bankaran kana kallo za a kife ka. Ɗan takawa kawai za a yi a sako wuƙa daga ka ta biyo ta hanci ta fito zuwa nan. A sa farce a dinga ɗayewa, a dinga ɗayewa, a ɗaye fatan. Sannan a biyo ta kan maƙogwaro a biya hankali ta yadda ba za ta bauta, a feɗewa aka ce za a yi. Kamar yadda aka feɗe wani Ahlus sunna. ‘Yan shi'a suka feɗe shi. Da ransa suka feɗe shi.
Sai musu alƙawali ba zai nishi ba. Ko bai nishi ba. Karatu ki har ya mutu bai nishi ba. Ba Yahudan da aka ɗauko ya feɗe shi ne, tunda su ne marasa imani suka koyi irin wannan bala'i da yake feɗe shi kai ya ga ya ɗaye kai, ya fito da kai, ya tsakule nan, ya zazzago hannu, ya fito ya ɗaye, ya zo ƙirji kai, ya sauka wuƙa kan daidai zuciyarsa. Tunda kamar yadda kuka soke raƙon kuka yi ko? Ba su bayan ka sokewa ne. Yanka kuka yi ko? Ba soka kuka yi ba. To, amma dai sokewa ake, ana sokewa, ana yi. Saboda haka to da sai kun ga irin yadda ake sokewa, kaga saitin inda aka soke ɗin nan, abin da daɗin bayani amma ni dai ba zan yi ba. Ko yankawa na ji nake gaban in daina yankawa. Ina tuna za a saba wa Allah ne, tunda Allah ne ya yi. Haka za a soka, in an soka ɗin nan zai tafi kan zuciya zai je. Yana cakar can shi kenan cire jini ne zai biyo ta sai mutum kife. To shi ne da ina wannan taɓewan bayan ya zo ƙirjin kai sai ya caka masa wuƙa kan zuciyarsa ya mutu. Bai daina karatun Ƙur'ani. To mutumin da ya san irin wannan, to me ya isa muke magar raka bi rabbikal karim? Bai ya ruɗe ka daga Allah har ka iya magana ka ƙyalƙyale da dariya. Annabi kan yi dariya amma ba ta yawa. Yakan taka mata burki. Har da tafawa da runguman juna, wannan ya ɗaga wannan, wannan ya ɗaga wannan. Ka san wannan abu bai da kyau, ka ci gaba da aikata shi. Wani ya yi rawa da matar wani, shi ma wancan ya yi rawa da matarsa a haɗu tsofaffin ƙasa. Kuma yana su ne shugabanni ko kai ba wanda shugabanni. A yi canji da shugaba da mataimaki. Shi shugaban ya yi rawa da matar mataimaki, mataimakin ya yi rawa da matar shugaban. Duka wannan murna an ci zaɓe. Wai na su ne za su jagoranci ƙasa ce su ne, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa a'azama minhu al-ghaflatu anhu. Yanzu baka gani ba, ni dai ina shiga ɗaki bacci zan yi. Ina samun hira, malam da nake kwata kaina daga wurin hira. Ina muradu? Baya nan? Subhanallah. Na san buga misali da shi. Dan ya zo ya same ni baya abu nan, malam na zo ya ce malam muradu, dan Allah mu rufa akan mu asiri. Yanzu da muka yi sallah muka gama, wallahi hiran nan da muke a nan ne za mu zubar da ladan mu kam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi kai isti'aza. Na ɗauki buta ta na shiga shi mai kama yayi kasa. Ai ba wani abu ne daban ba, wai wasu anna za mu je cikin su mala tsakanin mu nan muka halaka kanmu da kanmu. Yanzu nan sai ga mutum ya yi mata kakkawa yau sallah. Ha? To sai me? Mun yi juma'a ma fa ta farilla, wannan ta sunna ce. Ka ga dattawa na zarya. Haba. Za mu zo mu gaishe ka. Wallahi da kunya ba mu zo mun sadu mun gaishe ka ba. Ni na ce ba na ma son ai mai haka, ballantana in ce na yafe ma, na ce ba na so. In ka zo ka kawo min ziyara a wannan sallah, wallahi ba na so. A ƙyale ni da masifan da ke gabana, ban sani ba ko zan shirya ko ba zan shirya ba. In ma har za ka ganni ya zama dole kana son gani na, to ka zo tsakanin magarba da isha, yanzu nan ka ganni in ganka. Nan in ka ganni ya isa, ni ma na ganka ya isa. In kana son sai na ga fiskar ka, ka san yadda za ka furmutsa sai ka zauna nan. In mutum ya zo ya furmutsa ya zauna a nan gaba gaba, kada ku ce masa tashi, nan ba wurin ka ne ba, nan ba wurin ka ne ba. A'a, shi ma yana so ya zo ya yi abin da kake so, yadda kake so a ganka shi ma yana so a gan shi. Ya zo da wuri kuma shi zo ya zauna, ka zo ka ganni ni ma in ganka. Allah Allah daga bana shi kenan, kila ma ba za mu tsallake wannan shekarar. Da mai yau ko sauran kwanan mu nawa, kwana 10 mu gama wannan shekarar. Cikin mu da akwai wanda ba zai tsallake ba. Akwai wanda ba zai tsallake ba. Harkan ba lafiya ne ba, ballantana ma ba lafiya.
Duk wanda ka gani da abin da ke damun shi. Illa ya kace wani in ana son shi a damu da shi. Wancan ko da ba damu da shi ba, ba damu da shi ba. An ga ya yake ɗingishi, don me yake kumburi, don me yake kaza, don me. To mutum zai dawwama ne. Inda yana jin daɗi ku zo ku gan shi, to shi kenan ku yi ta zuƙa ku zo kuna kallon shi, ya ji daɗin ganin ya ce ba ya so. A bar shi da abin da ke gaban shi ya ishe shi. Wa a'zamu minhu al-ghaflatu anhu, rabkana daga wannan mutum. Wal i'radu an zikrihi, da ɗauke kai daga ambaton mutuwa. Ba wai ka ambaci mutuwa, mu ma za mu mutu, eh gaskiya mu ma za mu mutu, mu ma za mu mutu, kila yanzu kila an jima, ba wannan tunanin za ka yi ba. Tunanin mutuwa ya wuce ka tuna za mu mutu, za mu mutu, za mu mutu, za mu mutu. Ka ɗauko abin da za a sadu da shi, ai ba mutuwan ba, abin da za a sadu, siffan yadda ake mutuwa. Kaga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu, shi ne yake sa ruwa hannunsa a cikin kasko ya shafa a jikinsa, idan Allah ka taimake ni akan wannan wahala na mutuwa. To ba zai sha? Kawai ka shirya, kawai mu shirya. Da nake faɗi ni ba ban shiryan ba. Ta ƙarƙashin wannan karatun in ina da rabo zai shirya. Littafin yana aje a hannuna, yaushe ya karantu. Wa qillatu tafakkuri fihi, da ƙarancin tunani a cikin mutuwa. Wannan shi ake ce ma a'azam wa a'azamu min al-mauti awwalan al-ghafla, ثانيا الإعراض عن ذكره، ثالثا قلة التفكر فيه. Saboda kana mutuwa ba wai za mu tsana ce mutu za mu mutu, gaskiya ne za mu mutu, wane ma ya mutu, wane ma ya mutu, ko a jikinmu babu alaman tunanin. Sai na hudunsu wa tarkul amali lahu, da barin aiki saboda wanda mutuwa. Wa inna fihi wahdahu la'ibratan liman i'tabara. Wannan kadai ya isa mutum tunani ga wanda yake da tunani. Ya wadatar waɗannan niƙatu guda huɗu ɗin nan sun isa mutum tafakkuri. Gafala, ɗauke kai, ƙarancin tunani, barin aiki, tarkul amali lahu. Inna fihi wahdahu la'ibratan liman i'tabara wa fikratan liman tafakkara. Na'am. Eh, barin aiki da mutuwa. Mutum ya zauna ainihin baya misali ko mutum ya kasa nafila. Ba ya bar aiki ne ba da mutuwa. Tunda sallolin da muke ba don saboda mutuwa muke yi ba. Sadaka da muke yi ba saboda sun mutuwa muke yi ba. A karantarwa da muke yi ba saboda mutuwa muke yi ba. To sai mutum ya daina karantarwa don Allah. Za ka ji malami har yaji yake. Sun yi tawaye alwashi ya yi kaɗan. Wanda asali ka koyar kyauta. Saboda lahira ka nemi abin da zaka ci ko kaka wanda zaka ɗora ranka ka yi aiki domin lahira. Ya zanto ɗan abin da ake bani bai taka kara karya ba, ya ce to ya ma daina yi. Mutum ya bar aiki saboda wannan mutuwa, ya yi aiki saboda mutuwa. Ya daina ainihin barin aiki saboda ya bar aiki saboda baya tsoron mutuwa. Sai ya fito yanzu. Mutum ya daina aiki kyauta saboda tsoron mutuwa, ya daina yi, in dai mutuwa ne bai tsoron ta ba, ya daina yi ta zo. Ya fita. Na'am. Duk me? Haka yake.
Tabbas. Haka yake. Hadisi ne ingantacce. Ai wanda bai da gafala kaga ana maganar mutuwa hankalinsa kwance. Duk wanda zai kuka yi kukan shi, shi bai ga abin kuka nan ba. Bai ishe shi ma yi tunani a kai ba, bai ishe shi ma ya canza rayuwarsa ba. Haka ai ummu na Aisha take cewa, ce tun da na ga irin yadda annabi ya cika na daina zuwa, na shiga wani tsoro. Na daina daga lokacin na fara tsoron mutuwa. Kaga annabi bai tsira ba. Qala ulama'una rahimahumullah. A kai na koma baya ko. Gaba faslun zan je. Wa qawluhu fala'allahu an yasta'tiba. A ina yake? Daga al-Bukhari. Fala'allahu an yasta'tiba. To wannan kalma yasta'tiba, al-isti'tabu talabul utuba. Neman yarda. Wa huwa ar-rida. Wa dhalika la yahsulu illa bit-taubati. Sai da taubatun nasuh. Warruju'u 'anil dhunubi. Ba wai tuban irin tuban mu na Hausa mu ce Allah na tuba, Allah na tuba, kai Allah na tuba ka yafe ni. I akwai lokacin da zaka ce in dai kai Bahaushe ne kana Allah na tuba ka yafe ni, ka yafe min, ka yafe ni din kenan, a ce ma kana kuka. Kana Allah na tuba daga ƙaryan nan da na yi, Allah ka yafe ni. Allah na tuba daga yaudara da na yi, tabbas na yi yaudara a wuri kaza, ba haka yake ni a zuciyata ne na yi. Kai ko da baka yadda yaudara ce ba, kai aurenka ba yaudara ce ba, Allah zai tabbatar maka da yaudararka. Kama baka yadda baka yi wa kanka tawili, kamar yadda mutane kan yi, shi yana da gaskiya, shi a je lahira. Roƙi Allah ne ma roƙi Allah, Allah ya mu lahira mu tsaya gaban Allah. Ha, ba ga Abu Jahal da Annabi ba. Abu Jahal ya tsaya yana roƙon Allah, Annabi na roƙon Allah, yana roƙon Allah. Annabi na cewa ya Allah kakka bari a kashe min ƴan wa'annan ƴan jama'an, idan aka halaka su shekara 10 fasha ana fama da su, in ka bari aka halaka su Allah ba za a bauta maka ba doron duniya fahimta ta. Abu Jahal shi ma ya miƙe ya daga hannu ya ce ya Allah mutumin da ke zo ya raba kanmu Allah ka halaka shi yau. Sai mu shiga bakin daga Allah ka taimake mu, wannan wanda ya zo ya raba kanmu ka halaka shi yau. Ya shigo faɗan fashi yana yi ne tsakaninsa da Allah. To haka mutane suke. Ai sai dai in ba kai mu yau rayuwar da muke cikin ta rayuwar munafunci muke ciki, amma duk wanda ya kwance ma cikin ka to zai gaya maka haka. A tun da dai ka dage kaza to ya saka ma. Ba wai yadda yi ba. Ka ce kaza ka ce kaza shi ba zai iya ja da kai ba, kana sama da shi, yana ganin girman ka. Mutane sun ma tawaye amma shi ba zai iya ma tawaye ba, amma dai ya yarda abin da kake ba daidai ba ne. Haka muke zaune, amma wanda bai da munafuncin haka za ka ya fito ma kun yi gatsai gatsai. Wani lokaci sai ka fifita wanda kuka yi gatsai gatsai, wanda kuka fito kuka yi gatsai gatsai da shi babu sauran magana zuciyarsa akan wanda ya ma gum. To duk dai za mu tara mu kai wa Allah. Saboda haka nan tuban da yadda nake farka ba fa tuban nan da muke Allah ka yafe a cikin majalisa, Allah ka yafe mu, Allah ban tuba ni da Allah tuba nake, Allah ka yafe ni, ni nai kaza, ni nai, Allah ka yafe ni, ba tuba kai ba. Ka je ka nemi yadda ake tuba. Ka cika sharuɗan tuban. In baka cika sharuɗa ba, ba za ka karɓi tuban ka ba. Tuban daban, sharuɗan tuban daban. In ka cika sharuɗan shine za ka zo ka yi tuban. Baka cika sharuɗan ba tuban ka ba zai babu mashi, sai ka cika sharuɗa. Ban ji ba? Eh.
To idan mutum ya yi tuba daga zunubi kuma ya ga cewa ya Allah ya taimake shi ya fara ya Allah ya taimake shi ya yi, to shin kuma ina so kuma ya ɗore a kan wannan tuban, to ya ta yaya mutum zai iya ga cewa gaba ɗaya tun da ya ga Allah ya fara raba shi kuma ya yi maintaining kan cewa bai koma ga wannan laifin?
Eh.
Shi da dagewa wancan abin da ya sa mutum ya tuba shi zai dinga gani, dinga kiyayewa. Ai donan da ka bi hanya ka ga maciji a hanya nan ka tsallake da kyar, gobe in ka zo wurin ko ba shi sai ka tuna shi. Ko? Idan kana kwance a ɗakinka, kana kwance kawai ka gan shi baƙi yana lashe-lashe, har wani mele-mele yake nan jaja-jaja a tare da shi. Ka zare ka fita ka ce ga wani maciji a ɗakina, ana shiga aka gan shi aka damƙo shi. To in dai ba gidanku ne ba, ƙarshen ta kamar gidan. Je yadda aka samu wannan akwai wani a ciki. To tuba ya fi maciji haɗari. Zunubi ya fi maciji haɗari. Abin da zai taimake ka kawai, saboda wannan magana sabuwa ce a gare ku, na zan irin gurgur zama a makaranta. A kullum za ka ji abin da zai ɗaga ma hankali. A kullum za ka ji abin da zai ɗaga ma hankali. Malami in yana malami, muddin baya irin wannan karatun ko bai zama a inda yake wannan karatun, sunan shi halakakki. Shi ne kawai idan ka samu ka iya wannan, ka dinga zama kana lizimta, kana lizimta, a ranar da za ka tsinci kanka ba inda ake yin wannan ba, ko me yin ya mutu ba ka samu wani ba, ɗora kai da kanka kafin kai ma tara ‘ya'yanka, kila za su ƙi tara ‘ya'yan abokai, kila ƙarshe in ba sa ba sai ka rabu da danginka. Danginka za su zama ba abin da idame su da abin da kake. Hasali ba za ka kulla gaba ne. Duk wanda ya kama kalla da wuya bai samu matsala tsakaninsa da danginsa ba. A yau, a jiya ma an yi ka balle yau. Yanzu yadda kawai in kana so dangi su soka, abu ɗaya ne, kai kuɗi. Shi kenan ka gama komai. To in ka je wajen neman kuɗi nan ba sa samuwa sai ka ba addini. Saboda haka nan shawara dai guda ɗaya bi shawara, ba ma tambayar da kai ba, to shawara ga baki ɗayan mu, mu dinga lizimtar makaranta. Ba sai lalle nan ba, duk inda ake karatu mai kama da irin nan nan ko ninkin nan nan, je wurin wanda yake ma kusa. Sannan kuma bayan nan ka yi da niyyar kai ma yadda aka taimake ka, yadda aka tsamo ka, kai ma ka sa ranka kila kai ma ka samu ka ɗan tsamo wasu, ko da baka tsamo su ba ka yi tsare abin da kake ciki. Don wani abun za ka ga mutane ba su san shi ba, za ka aikata shi ba ka damu ba, amma ka riga ka gaya mutane duka wannan abu, kai ma in za ka ce malam ka ce mana ba kyau. Ko don haka ka samu Allah ya taimake ka, sai ka daina yi. Wa qala Abu Darda radiyallahu anhu: ma min mu'minin illa wal mautu khairul lahu. Ba ai karo da wancan magana ba. Babu wani mumini face mutuwa ta fi masa alheri. Amma abin da zaka lura, mumini, kaga mutum ba mumini ba kuma ai kaga hadari ne. Kada aflahal mu'minun har zuwa aya 10 ɗin nan. Ai kaga haka ke. To duk wani muminin da ya haɗa siffofin can, mutuwa ta fi masa alheri daga rayuwa. Tun da rayuwarsa gaba ki ɗaya ya mayar da komai na Allah ne. Aikin Allah ke zai so ko ya sadu da Allah. A kullum so yake huta daga wannan aiki. Kuma ba ranar da zai huta sai mutuwa. Don haka duk wani mumini, in ji Abu Darda, sahabin manzon Allah ne, mutuwa ta fi masa alheri. Faman lam yusaddiqni, wane mutum in ma bai wanda duk bai gaskatar da ni ba, ga ayoyi. Fa inna Allah ta'ala yaqulu: wa ma 'inda Allah khairul lil abrar. Abin da ke wurin Allah ya fi ga masu da'a. Ai ka ga za ka samu abin da ke wurin Allah baka mutu ba. Abin da zai kai ka aljanna mutuwa. In dai baka mutu ba to da sauran tsalle. Da ka wa ma inda Allah khairul lil abrar. Ilan ka bibiyo ma Jibrilu ne nake jin na manta magana da hakika ne, an hana faɗi irin wannan magana, sai ka annabi Muhammad aka ce ka rayu yadda kake so, nawa kake so a ƙara ma rayuwa, ko kuma kana son a sallame ka aiki. Kafin annabi ya magana, annabi Jibrilu ce zaɓi abin da ke wurin Allah. Sai ce eh yawwa, zaɓi abin da ke wurin Allah. Ya ce to na zaɓi abin da ke wurin Allah. Kaga mutuwa ne.
Duk mumini mutuwa tafi masa alheri. Ka san abin da yasa ba ma son mutuwa? Mun tara dukiya ne. Mun ƙwallafa ranmu kuma sai mun samu dukiyar. Mun ƙwallafa ranmu muna son sai mun ji daɗi, sai mun fita kunya, sai mun yi kaza. Wannan ya janyo ba ma fatan mutuwa. Dukkan dukiyar mu na nan duniya muna ajiye da kayan mu. Duk maganan nan da ake babu babu ɗin nan, mutum ya ɓoye wasu kuɗi suna nan a ajiye, yana son sai ya ci su. Ba so ike sadaka da su ba, ba so ike aiki, a'a, sai ya ci wa'innan kuɗin. Kuma yana sa ran za a kawo masa kaza, yana sa ran za a kawo masa kaza. Shi isa duniya ya ta'allaka da ita, don haka baya son ji labarin mutuwa. Wa ma inda Allah khairul lil abrar. Sadaqa Allahu al-azim. Abu Darda ya ce ga wata aya: wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Wala yahsab alladhina kafaru wala yahsabanna, wanda suka yi taurin kai wa Allah kar su ɗauka annama numli lahum khairul li anfusihim, jinkirin da muke musu alheri ne a gare su. Ashe dogon jinkirin nan ba alheri ba ne ba. Mutum kafiri ne, yana da dukiya, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, yana shirin mallakan kaza. Ka iya ɗauka wannan jinkiri da aka ba su da wannan samu da alheri ne a gare su. To a yanzu mun haɗu mun cakule da arnan akan duniya. Addinin nan suna ne kawai. Suna ne, amma a wajen harkar duniya mun cakuɗe. Har saboda haka ne ma damfara ake so ta kai damfara kai mu haɗa ma addinin wuri guda ɗaya a huta. Wani dai na zargin wani. Ce ina hanyar jirgi ba ta daidai da hanyar mota. To ai Allah yana sane. Ya ɗage ya janye Annabi Isa, ya turo Annabi Muhammadu. Ya janye littafin Annabi Musa, sannan ya aiko Annabi Muhammadu. A yanzu kai ka fito ka ce ka hana janye wancan da Allah ya an dawo da littafin. Kai awa, kai ame da za ka ce ba janye Annabi Musa ba, Annabi Isa yana nan a ci gaba da addininsa, kuma musulmai ku ci gaba da naku, wancan maganan Allah ku rabu da ita. Abun yana da haɗari, in ma za ku yi abun da za ku yi na duniyancin ku, wallahi ku daina shiga cikin addini. Ku daina shishige wa Allah. Ku daina shishige wa Allah. Allah gaskiya ne. Saboda kana allazina kafaru la yahsabanna wallazi la yahsabanna annama numli lahum, abin da muke jinkirta musu inna khairul li anfusihim. Wa qala Hayyan ibn al-Aswad: al-maut jisr wa yusilu al-habiba ila al-habibi. Mutuwa katanga ya ganuwa ce, gada ce, tana tsallakar da mai soyayya zuwa ga wanda yake so. Dan adam shi ne mai soyayya wanda ake so Allah, ba abun da zai kai kaurin Allah ko sai ka mutu. Ba shi ne aka kalubalance yau in kun ce lahira ta ku ce fatamanna wal maut. Duk wanda lahira ta fi masa ina fatan mutuwa. Wannan kenan. Wannan fasali kamar sharhin na baya ne. Babu jawazi tamannil mauti wa du'a bihi khawfa zahabid din. Ya ma fito kwalo. Kaga wancan wanda aka yi magana ainihin mutum malu ne da dukiya da jasad. Halaccin burin mutuwa. Wa du'a bihi da roƙon mutuwan ma kanta tsoron tafiyan addini. Yanzu yadda aka zama an bar addinin nan, aure ran nan muka ɗauko muka kalli auren na gaba ki ɗaya bai da musulunci tana da ake zama. Duk abun da za ka yi masa karatu kalma da kalma ka duba, in ka duba sai ka ga ba irin wanda annabi muke yi ba. Kawai kowa yana yi ne abun da ransa take so. Sai dai mutum ya ga kabarin ya ce kai ina ma nakan ce wani lokaci sai Allah sarki su Jafar sun huta. Da wannan fitintinun da ake ciki da ba su kai shi ba, su Albani sun huta.
Ba ina nufin ƴan aljanna ne kai tsaye ba, amma rikicin da muke ciki ya fi nasu yawa. Za ka yi abu ma ba mai ɗan uwanka ne fa za ka tashi ka aikata ba shi kawai tashi sai ya karya ka. قال الله تعالى مخبرا عن يوسف عليه الصلاة والسلام ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da ya zauna yana da ataitani kaza, ataitani kaza, ataitani kaza, Allah ka bani kaza, ka mallaka min kaza, ka ɗaukaka ni akan kaza, ya Allah ka karɓi ni da na musulunci. Wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni cikin jama'a masu takawa salihai. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa ka dubi martaban ƙarshe yau kama. Maimakon ce ka tada ne cikin mursalai, cikin annaba, ce a'a, ka riskar da ni daga salihai, kila salihanci zan samu. Yanzu ko mutum ba dama ka ce wani yayi kuskure, ba dama ka ce wani aikin da kai ba daidai ba ne ba, yanzu zai taso ma a'a, ai ga abin da ya sa na aikata kaza, ai kaza ne janye kaza. Kai da ƴaƴanka za ka ce wa ɗanka i kaza, ce a'a, kaza zan yi saboda kaza, saboda kaza, ce abun ya kai ga haka. Matarka ka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, dinga yin kaza, dinga yin kaza, ta ce ta fau. Ai ga kaza, ai ga kaza. Ni ma ina da kaza, ni ma ina da kaza. To an kai haka martaban, to don Allah ka rayu, me amfanin rayuwa? Baka da abokin aiki. Da yake Allah bai yarda da kai ba, maka roƙi Allah, Allah ba bai karɓi ran naka. Saboda Allah bai yarda da kai. Amma wa'anda Allah ya yarda da su dai suna ɗaga hannu suka ce Allah karɓi rai na, mutuwa suke.
Ce wannan magana da yanayin da muke ciki yanzu, tana ganin da ba da wani fa'ida a addini, ya yi addu'ar mutuwa.
In ya kai in ɗiya yana ganin zai ba da fa'ida addini, ya tsaya yi ba da fa'ida. Ya tsaya ya ba da fa'ida. Kila wanda yake magana ya buga, ya buga, ya shiga ya ga babu mafita. Kai kaga yanzu Annabi Yusuf bai ba da fa'ida. Wannan irin ma magana fa'idan da ke bayarwa, in ka yi tun da dai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, Allah ka karɓe. Ana maganan fa'ida wajen Annabi Muhammadu? Ai ba a magana, mun so da a bar mana shi zuwa yanzu, komai tsufan sa mu je mu dinga ganin shi. Kawai ya ce maka sannuwa ne ma ya ishe ka. Duk sun mutu. Duniya ba wurin zama ne ba. Kawai dai tun da Allah bai karɓi ran naka ba, tsaya ka yi abin da Allah ya ɗoro maka iyakar kanka. Ka dinga auna aikinka, gaba kake ci ko baya, iliminka gaba kake ci ko baya. To haka. Wa an Maryam alaiha salam fi qawliha ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya. Kakka ɗauka tana yi ne saboda jikinta. Ba zafin aihuwan ne ba yasa take cewa ina ma ainihin abin, a'a, abun da zai biyo baya akan addininta. Shine duk matsalanta, babban matsalanta za ta je gida da ɗa. Ya aka yi ba ta zina, gidansu ba a zina, babanta ga matsayinsa, mamanta ga matsayinta, ga kaza, yau a ce ya zo a bayan gari ga abin da ya auku, ina za ta sa kanta? Ina ma Allah ka karɓi na tuntuni ban kawo wannan gargarar jarrabawa ba. Sai ina kina cikin babban matsayi. Ya ki haifi annabin da ba irinsa sai dai Annabi Adamu. Suka yi kamanceceniya. Tana ya laita ne mitu. Don in kai mata fassaran cewar jikinta wahalan aihuwa ne janyo ka yi ilhadi. Sai a bakka da Allah. Ya laita ni mit qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ai kaga cikin sigar magana zai tabbatar maka ba wahala ce ta sa take ba. Ai dan yana cewa kwantar da hankalinki.
Sha wannan ruwan. Idan aka tambaye ki yaya aka yi, ki nuna ni. Ya kaga wannan tana tunanin zuwa gida ne. Kaga abin da ke damunta ba wahalan haihuwa da ta sha ba, a'a, abin da zai biyo baya, gashi gashi gashi. Yace ba komai. Ni zan ba su amsa. Kice yau ba kya magana. Amma duk abin da ya faru ki nuno ni. Ta ko nuna shi ya ko fitar da ita. Sai ma shi bawan Allah ne. Shi annabi ne ma tukuna. Shi gashi gashi ga matsayinsa. Shi ga kayansa ga kayansa. Shi yardajje ne a duniya, yardajje ne a lahira. Salamu a yau yau mawulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wannan ranaku su ne masu hatsari a duniya. Kaga ranar da zaka leƙo duniya? Kaga ranar fita daga duniya? Kaga ranar tashi? Yake duk bai da matsala wayannan kwanukan. Ni na jinjiri. Kaga nan kaga mulhidai. Idan hisa ake cewa ka tsaya in kaga abu ya yi ma dugu-dugu kar ka furta. In ka furta za ka ne ta ko'ina shi maka da gaskiya. Ita ba aihuwa ne ya sa take cewa ya laita ni mitu ba, a'a, abin da zai faru ta ɓangaren addinin ta. Maliku dan Anas radiyallahu anhu. An Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر الرجل فيقول: يا ليتني مكانه. Wannan ta ɓangaren addini ne, ba wa'annan 'yan duniya ba, tunda alƙiyama ba za ta tashi ba sai akan wa'annan 'yan duniya. Wanda hatta ci da addini za a ma watsar da shi a koma kawai kuɗi. Inda kuɗi akwai harka, amma kuɗi ba harka. Har wannan shan ruwan tsuntsaye na addini za a bari. In ya ga kuɗi ya bi, in ya rasa kuɗi ya bari, in ya ga menene ya tafi, in ya ga mai kuɗi bi shi, in ya ga wane ne bi, in an buɗe masa hanyar nan ya bi, to za ma a bari gaba ɗaya, za a fito kuɗi kawai. Kuɗi kawai. Kuma yanzu za ka duba, ai kusan inda za ka koma ka shiga cikin jama'a, za ka ga to nan kusan fa Kaduna ce gaba ɗaya muka haɗu a nan. Ka duba kwana nawa ne mu. Nan Kinkinau da za mu taru sai mun ninka wannan taron ninkin ba ninki. Namu kawai, banda wanda ba sa ra'ayin mu. Wanda ba sa ra'ayin mu ba mu da buƙatar su. Masu ra'ayin namu kawai mutane jama'an masallacin da ya kusa mana kaɗan. Yankin Kinkinau zalla. Wanda inda ce aka ce masallacin ya kama da wuta ko menene, za ka ga wannan ya taho yana huce, wancan ya taho da gudu yana huce, me ke faruwa? Ya za a yi? Wallahi ba za a taɓa yin haka ba. Hayaƙi fa aka samu a nan, nan wannan abun ne ya fara wani hayaƙi, ana ce masallacin Kinkinau ya kama da wuta. Zuga zuga jama'a muna bacci. Sai ga an zo ana ta tambaya me ya faru, me ya samu masallaci, ce ba abin da ya samu masallaci, ga inda hayaƙi yake can. To amma yanzu gashi nan muna neman lahira, kowa koma gefe ya fushi, ba ma abin da ya wani ma baya anguwan. Kuma namu ne. Inda wanda ba namu ba ita fa abun shi ba matsala da inda ya tafi, akwai wurin da yake zuwa, amma wannan ba su da wurin zuwa, muna nan tare da su ana, amma wannan ba sa tare da mu. Illa da jika. To saboda haka nan labari dai daga Abu Hurairah, annabi ya ce la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tsaya ba hatta ya murra rajulu, sai mutum ya wuce bi kabarin rajuli. Wannan har mace za ta wuce kabarin mace ko kabarin namiji. Fa yaqulu ya laitani makana, ina ma ni ne wannan kabari. To ka tashi za ka yi, ‘ya'ya sun gudu sun bakka, matarka ta fito ta zare maka ido ta ce ita ma ba ta yi tare da kai, ɗalibanka ma sun sangarce maka, waye dangi duk sun kowa ya juya baya, kawai shi akwai abin da ya sa a gaba yana son sai an yi wannan abu. To tun da ke aka ba dole ka nemi Allah ce to Allah ka karɓi raina. Ni duk yadda na gane wannan abu a haka ba na shakkarsa. To kai ma ka ce ba ka shakka yadda ka gano ina haka yake. To amma a cikinmu da yadda ƙarya yake. Babu zikiril mauti wa fadlihi Wal isti'dad lahu. Ambaton mutuwa, falalan mutuwa, al isti'dad ina ka tambaya Awwal dazu, tarkul amali lahu. Kaga wanda ya daina aiki, an daina tanadi, barin tanadi don mutuwa. Kaga laifi. To saboda haka nan in an tuna, idan ka tuna mutuwa kaɗai kai kuka, baka canza aiki ba, bai amfane ka ba wannan. A faɗi in an mutu ga falalan mutuwa, an koma can gashi wal istidadi lahu shine babba. An-Nasa'i an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthiru dhikra hadimin ladzati, ko yawaitar da tuna mai yanke jin daɗi, mai yanke jin daɗi, yani almau. Duk ma wata magana dai ta kau in aka ce an cire ranka daga cikin jikinka, kuma komai ya ƙare, babu daɗi babu ba daɗi, sai dai an koma can gidan, ran an raba ta da jiki, shikenan. Ibn Majah ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu qala kuntu jalisan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ina zaune da Annabi. فجاء رجل من الأنصار فسلم على النبي صلى الله عليه wani daga Ansarawa ya zo yi wa Annabi sallama. فقال يا رسول الله أي المؤمنين أفضل؟ Wanne mumuni ne yafi, wanne ne fiyayyen mummunai? Qala ahsanuhum khuluqan, wanda yafi kowa kyawawan halaye, iya zama da jama'a, amma fa ƙarƙashin musulunci. Ba wai ka sha giya tare da shi ba saboda ya soka, a'a, iya zama da jama'a, kyawawan halaye. Qala fa ayyul mu'minina akyas? To a mummunai wa ifi dabara? In an tara, wane ne yafi dabaran mummunai? Qala aktharuhum lil maut dhikra. Koyo yayin da muke wannan karatu na ai za ku ji masallacin ya canza. Ya canza idan mutum yana da buri kaza, a yanzu duk sun zabgo ƙasa. Sai dai gabala sai a sake koma gidan ji. Wanda ifi su duka tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wa ahsanuhum isti'dadan, wanda yafi tanadi lima ba'dahu, ga abin da zai zo bayan mutuwan nan. Ulaika al-aqyas. Wannan su ne masu hankali, su ne masu wayo, su ne masu hikima, su ne masu ilimi. Alaikum assalam.
Amma yadda muke jin shi.
Haka yake, ina cewa abin da ke ce ya aka yi mu ya za mu yi ne mu fitar da ga zama munafuki munafuki ba munafuki ba. Gashi a yanzu dukkan komai mutum ya sallama wa Allah yanzu, daga yanzu ya sallama, ina fita sai zama wani abu daban. Akwai wanda ma bai shiga cikin zuciyarsa ba. Za ka ga iska ana ko wani ke kuka haka zai dinga kallon shi kawai kaman yayi dariya. Kaman yayi dariya. Wani ma dariyan yake yi in ya ga wani na kuka, dariya yake. To wannan duka bai hanawa idan sa'atan wa sa'a, ai da mutum bai zo ba ya ji kullum abu bai faruwa rana ɗaya. Rana ɗaya ba ka tattaran ƙarfi, sai dai kaɗan kaɗan. Yadda ka zo ka zauna yau, kai in ka je ka dage ka rage da hulɗa ka rage shi isa ɗan nake ce muku yawan komawa karatu. Inda mutum zai daina zuwa karatu zai zama wani abu ne daban kamar wanda bai taɓa karatu ba. To amma yau ka je ka ɗebo abin da ka ɗebo, ka rage abin da ka gobe ka zo ka je ka zo ka rage abin da za ka rage, a haka sai ka nemi mayar da ayyukanka gaba ɗaya na Allah. Amma rana ɗaya mutum ya gyaru ya zama bawan Allah na yana da wahala. Allah ma kuma yana kallon irin abun nan ɗin mutum. Yau na taɓa jin abun nan, to bari, ai ko akwai abin da zan yi. Bari ka gani in yi kaza. To wannan zai raba zama da mutum ba munafiki ne ba, ainihin kasa ɗaukan abun, zuciyar bata gogu ba, ran ita ce masharranciya, bata gogu ba, bata narku ba.
Yanzu duk isa ai aka ce jihadi wajen hawa biyar ne, amma babban jihadi jihadun nafsi wa shaitan. Wannan shine zai jihadin nan shine zai raba mutum da zama da munafiki munafiki. Ita ran ita ce algunguma, ita ce muguwa, kuma aka haɗo ka da ita aka ce lalle haka za ku zauna saboda jarrabawa. Ga kanan ga ta nan tana ja kana ja. Shi yasa ake son kullum mutum ya samu damar take ran nan. Ya hau kanta ya dinga tursasa ta tana shiga har inda ba ta so. To nan ne mutum zai ci nasara. Wannan kuma magana ce ita ma ta ɗoro. Amma dai shi ne matakin jihadun nafsi. A'ada aduwuka ya Abbasu, ainihin nafsuka lati baina jambaika. Wanda ifi dukkinka mai wahalan yaƙi ba irin ranka wacce take a cikin kirjinka tsakaninka. Ita ce haɗari, ita ce matsala duk yayin da ka bauɗe ita ce. Mutum bai iya faɗin babban laifi ya dai ɗan ƙarami. Babban laifi bai faɗuwa. A zo ina zaune, malam aka kira sallah gaba ɗaya ban ji kiran sallah ba, a zaune fa nake akan kujera. Kuma gani ga wurin. Kawai can inda Allah ya taimake ni wani mugun mafarki, inda zan buɗe ido sai na ga 4:01. Na rugo da gudu na yi waje, ina waige waige, na ce Haruna mai isa baka tashi? Na ce ai da sauran lokaci. Na ce baka san inda nake ba, ban ji kiran sallah ba fa. Kwata kwata ban ji wani abu kiran sallah da aka yi, kuma zaune nake. Kaga wannan mai bare ce ba? Ta daɗaɗa min bacci. To haka dole haka za ku dinga fama da ita, za a dinga jihadi ta to waje manya-manyan abubuwa, ƙanana ne suke faɗuwa, manyan ba su faɗuwa. At-Tirmidhi shi ma ya ruwaito hadisi an Shaddad ibn Aus. Qala qala Rasulullah sallallahu al-kayyis mai wa.